Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Le Canard Déchaîné, wacce ta ruwaito cewa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi kiran 'yan kasuwar Ingila su zo su zuba jari a Nijar. Kiran da alamu ke nunin ya samu karɓuwa a bisa la'akari da yadda ƙasar ta Birtaniya ke da niyyar ba da gudunmuwa a ayyukan da gwamnatin Nijar ta sa gaba domin samar da ci gaban tattalin arziki. Jaridar ta ce a yayin wani babban taron da ya haɗa mukarraban ofisoshin ministocin ƙasashe da dama a Royal Force Club da ke Ingila ne shugaban ƙasa ya gayyaci bankuna da kamfanonin inshora da na sauran fannonin da suka shafi tattalin arziki su ziyarci Nijar domin ƙulla harkar arziki. Jaridar Niger Times ta ce Majalisar Dokokin Nijar da ke zamanta na farko a shekarar nan ta 2023 ta yi na'am da sabon kundin dokokin aikin gwamnati, abin da ke nufin daga yanzu ma'aikata za su ci gaba da aiki har zuwa lokacin da suka kai shekaru 62 a duniya kafin su yi ritaya. Matakin da wasu 'yan majalisar ke kallonsa a matsayin wata sabuwar tafiyar sha'anin ayyukan kwadago. Jaridar ta ce a ɗaya ɓangare wannan wata hanya ce da za ta baiwa ma'aikatar kula da harkokin fansho, wato Kareni, damar sake jan ɗamarar ɗaukar ɗawainiyar ma'aikatan ritaya. Jaridar Le Courrier na cewa haraka na neman su kurkucewa Mahamadou Issoufou sakamakon farfadowar dambarwa kan badakalar Uranium Gate. Kusan wannan batu shine abin da ya fi ɗaukan hankula a 'yan kwanakin nan a nan Nijar, inda wasu bayanai ke nunin yadda tsohon shugaban a zamanin da yake kan karagar mulki ya mayar da kansa hamshakin ɗan kasuwa tare da gaman bakin wasu mukarrabansa na fadar shugaban ƙasa, inda suka mayar da kamfanin Sopamin da ma'aikatar ministan ma'adanai gefe a yayin wata cinikayyar bayan fage ta karfen uranium. Jaridar ta ce yau an waye gari asiri ya tonu, amma kuma wasu 'yan karya ƙashin tsohon shugaban ƙasar sun fara zargin makusantan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ƙwanƙwalo wannan magana, wai da zummar ɓata sunan zakaran nasu wanda can dama ya yi ƙaurin suna. Jaridar ta ce kasancewar ba za su iya dakatar da yunkurin da aka sa gaba ba a Faransa da Amurka da Belgique da Swiss da Liban, shi ne suke ƙoƙarin fakewa da rashin jituwar da ake fuskanta a jam'iyya don ƙaƙabawa ɗayan ɓangaren laifin zaƙulo wannan batu. Alhali duk ta je ta zo, Bazoum ne zai yi galaba a wannan dambarwa da ke haddasa dusashewar hasken mutumin da ya canza a kan karaga. Jaridar Le Canard en Furie ta ce dubara ta kubcewa 'yan adawar Nijar domin abubuwa da dama sun wakana waɗanda za su iya amfani da su don farfadowa daga halin sumar da suka fada, amma shiru kake ji. Yadda aka tafiyar da lamuran annobar corona da ƙazamar tsadar farashin man gazuwal da tsadar ababen masarufi da batun tsaro da wasu ke fakewa da shi domin cin gajiya, ga kuma Uranium Gate, duk abubuwa ne da ya kamata 'yan hamayya su jingini da su domin su tambayi majalisar dokokin ƙasa ta tuhumi tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou da cin amanar ƙasa. Jaridar ta ce idan da adawar Nijar ta yau na da sauran kuzari da hange, to kam da ta yi amfani da badakalar nan ta Uranium Gate don tayar da zomo daga kaba, wataƙila ta girgiza masu rinjaye a majalisa, kwatankwacin yadda Isuhu ke amfani da irin wannan dama Don cimma manufar siyasa a lokacin da yake adawa. Jaridar Le Hérisson na cewa a yayin da binciken da kotun Cour des Comptes ke gudanarwa ke zama wata hanyar baiwa 'yan ƙasa damar samun haske game da yadda ake tafiyar da lamuran kuɗaɗen ƙasa, akwai buƙatar ƙara tsaurara matakan haske don ganin ayyukan gwamnati sun gudana kamar yadda ya dace. Cimma wannan buƙata abu ne da ba zai yi ba muddin ba a faɗaɗa ayyukan kotun ba zuwa wasu sassan da ke zama shinge a gare ta. Jaridar ta ce kasancewar adalci ba zai samu ba idan babu haske wajen tafiyar da lamuran ƙasa, yana da kyau bincike ya faro daga ƙololuwa. Misalin taron majalisar ministoci, wace wainar ake toyawa? Wato ba idan hotunan taron da ake yadawa, yana da kyau ko sau ɗaya ne a shekara a gwada wa 'yan ƙasa yadda ministoci ke gabatar da bahasi a yayin wannan taro. Sannan wace irin muhawara ake yi don kare muradun al'ummar ƙasa? Shin shugaban ƙasa yana taro mambobin gwamnatin kan hanya domin su yi aikin gaskiya? Muddin irin haka na faruwa a taron majalisar ministoci, to kam za a ga ministoci da dama sun ƙaurace wa zaman domin ba su da ƙwarewa akan aiki. Jaridar Le Monde Aujourd'hui na cewa an shiga takun saƙa a ma'aikatar fasalin ƙasa sakamakon take-taken Minista Rabi'u Abdu, wanne ke gudanar da al'amura a ma'aikatar cikin yanayin duhu. Dukkan daraktocinsa ba su da masaniya akan abubuwan da yake shukawa. Ana cikin wannan yanayin ne Minista Rabi'u ya kori 'yan sa kai da mutanen da ke neman gogewa akan aiki bayan kammala karatu, wato stagiaire. Kamar yadda ake zarginsa da ɗaukan matakin riƙe kuɗaɗen allowance allowance ɗin ma'aikata, wasu ma na kallonsa tamkar kamfanin Wagner. Jaridar ta ce duk da irin wannan ɓarnar da yake tafkawa, Dr. Rabi'u Abdu na daga cikin 'yan gaban goshin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanne aka ce yana ɗaukar sa tamkar ƙwararren ministan fasalin nan da ya yi lokaci a zamanin marigayi Seyni Kountché, wato Anumaman. Jaridar L'Enquêteur na cewa takaddama ta kunno kai a tsakanin jami'an tsaro a Zandar. Da ƙyar shugabannin jami'an tsaron jihar suka kashe wutar rikicin da ta tashi a ranar Litinin 8 ga watan Mayun 2023. Ana cikin wannan maganar sai kuma aka samu labarin wani sabon fada ya kacame a tsakanin wasu sojoji biyu sanye da farin kaya a kan babur da a ɗaya gefe wani ɗan sanda a ranar Laraba a kusa da kasuwar Tol da ke Agades. Kuma kamar yadda abin ya samo asali a Zandar, haka a can ma wata 'yar tankiyar da ta shiga tsakaninsu ne mafarin wannan rikici. Yare ta ce sai dai an yi sa'a wannan fada bai yi tsanani ba kamar yadda abin ya faru a Zandar, inda aka shafe wuni 2 sojoji da 'yan sanda na farautar juna. Lamarin da ya yi sanadin jikata sojoji shida da 'yan sanda biyar da suka ji munanan raunuka, kamar yadda shugabannin jami'an tsaro suka sanar. A yadda abin ya yi kamari, sai da ta kai aka kira taron kwamitin tsaro na jiha don ɗaukar matakan yayyafa ruwa wa wannan rikici. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun Labari na wannan mako kenan.
To, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, mun gode da ka bamu wannan dama.
Sannu Malam Aliyu.
To yanzu bari mu shiga cikin Nijar, yadda abubuwa suke. Shekaru fiye da 2 kana kan karagar mulki, ka ƙaddamar da dokar ta ɓaci akan ɓangaren ilimi. Kamar yanzu ina aka kwana a ƙoƙarinka na ceto ilimi a ƙasar?
Matsalar ilimi matsala ce wanda in aka tunkare ta, kar a yi tsammanin a shekara 2 za a iya a ciwo kanta kuma a samu sakamako wanda ana a ce gashi na a ƙasa kowa yana iya shaida. Akwai garan bawul da muka yi wanda zai nuna cikin shekaru.
Wato ba irin a ce sha yanzu magani yanzu ba ne.
Ba sha yanzu magani yanzu ba, ba kamar hanya ce in ka zo yau ka yi hanya ga ta nan, a shekara 2 kana iya ka hanya. Hanyoyi da yawa kana iya ka yi gidaje da yawa kuma a gansu ga sunan shaida, amma ilimi tashin hankali ne.
To amma a ɓangaren ilimin ka ce za a kawar da azuzuwa na zana a Nijar, amma har yanzu su suka fi yawa. Kamar ina aka kwana, me aka yi, duk da ka ce ɓangaren ilimin za a ɗauki lokaci, to amma gine-gine na azuzuwa abubuwa ne da za a iya yi zahiri nan da nan.
Yanzu mun fara, amma abun bai yi tasiri har yanzu saboda muna tattauna da Banque Mondiale.
Wato Bankin Duniya.
Bankin Duniya. Za mu ramci kuɗaɗe masu yawa gare su don mu fara wannan aikin gadan-gadan. Muna cikin shawara tare da su, ba mu cimma yarjejeniya ba tukuna.
Kana ga zuwa yaushe za a cimma yarjejeniyar?
Shekaran ta gaba insha Allahu za mu samu kuɗaɗe da yawa.
Wato daga shekara ta 2024 ana sa rai za a fara gina azuzuwa kenan.
Ƙwarai ko, Muna fara gina. Amma ba wannan ne kaɗai magani ba, ba magani ne ba. Magani yana cikin wane irin malaman makaranta muke iya mu ƙero sakamakon reform ɗin da muke yi. Shi mun fara shi. Insha Allahu shekaran ta gaba za mu samu malaman makaranta irin wanda suka hi dacewa. Su ne mutum kusan 3,000 tukun za mu fara da su, kuma za mu ci gaba da ba su irin wannan horo.
Wato za ku ɗauki malamai 3,000 a Nijar a shekara mai zuwa.
Ƙwarai ko, yanzu mun fara, mun ba su foro da in yaro yana da BEPC, wato ya yi karatu shekara 10, sai a tura shi ya samu foro shekara 1 ko 2 ya zama malamin makaranta. To level ɗin nasu wanda suke da brevet kaɗai mun ga bai isa ba su iya karantar da yara. Shi ya sa muka kai shi baccalaureate. Wato sai sun yi karatu shekara 13. Sa'an nan a ba su foro shekara 2. Za mu ɗauke su kuma ba za mu ɗauke su a kan wanda za mu ma kwantaragi. A'a, za mu ɗauke su a kan ma'aikata na ƙasa domin su tsaya su dawwama cikin wannan aikin, su sa hanzari, su kula da shi.
To ina makomar malamai 'yan kwantaragi waɗanda su kuma watakila ba su sami irin wannan horon ba?
Su ma insha Allahu akwai wanda shekarar ta baɗi za mu ɗauke su kamar yadda muka ɗauki wa'annan. Za mu musu jarraba waɗanda duk suka dace kuma daidai gwargwadon yawan da muke iya mu ɗauka, saboda matsalan kuɗi ce. In muna da kuɗi dukansu za mu ɗauke su. Za mu tantance su waɗanda ya dace mu ɗauke su, mu ɗauke su. Amma ba mu iya mu yi shi gaba ɗaya, za mu yi shi sannu sannu. In muka tantance wanda ya kamata a ɗauke su kenan, za mu aje su a matsayin mutanen da za mu ɗauka su ma mu ƙare da kwantaragi da su. Waɗanda bai kamata ba a riƙe su cikin makarantu saboda
Ba su da horo sosai.
ba su da ƙwarewa da ta dace, za mu hiddo su daga ilimi, za mu nemi abin da muka ba su insha Allah. Waɗanda kuma su ba su isa ba a ɗauke su nan take kuma bai cancanta ba a hidda su, za mu ƙara ba su foro ga tsarin da muka yi, kuma insha Allahu za mu shiga neman kuɗi tare da mutanen da muke mu'amala da su don mu aiwatar wannan tsarin namu.
To amma wani zai ce kai ne shugaban ƙasa, kai ne ya kamata ka ja ragamar yaƙi da rashawa. Kwanan nan akwai rahoto da aka fitar na ƙadarorin jami'an gwamnati, waɗansu a gwamnatinka ana maganar sun fi ka arziki kai kanka. Kaga watakila kenan kai baka ɗauka su, amma kamar baka sa ido akan jami'anka na kada su taɓa dukiyar al'umma.
Ni yau shekara ta 2 ina mulki, wa'annan mutanen kaddarorin nasu ba bara ba ne suka fara samu su, kuma a shekara 2 suka wannan kaddarorin. Akwai wanda yau shekaransu 30 suna cikin aiki, ko na kasuwanci ko nasu a matsayin minista, matsayin jami'ai na gwamnati, suna da manyan matsayoyi. Kenan don suna da arziki ba a iya a ce sakamakon satar da suka yi a shekara 2 da suka zama ministoci na. Kenan ban yarda da haka ba. Amma babu shakka ne a ƙasashen Afirka akwai cin hanci, akwai rashuwa, akwai arziki da ake yi ta hanya wanda ba halal ce ba. Ni na yi imani da haka, kuma na yi imani da in ba mu yaƙi wannan matsalan ba.
To kai me kake yi takamaimai a Nijar domin yaƙar cin hanci da rashawa?
Abin da na saba ce ma jama'a lokacin da na hau mulki, akwai abubuwan da na yau akalla mutum 50 manyan jami'ai wanda muka iske sun yi sata muka kama su. Sun kai mutum 50. Ba a taɓa kama saboda sata mutum biyar aka riƙe su kurkuku a Nijar tun da aka fara yau shekara 63 da muka samu incin kanmu. Kenan insha Allahu za mu ba gawa don mai rai ya tsoro. Mun fara kuma za mu ci gaba da haka. Wannan kirarin mu ne mu 'yan tarayya, kuma za ni amfani da shi domin kowa ya ji tsoro.
To amma wani zai ce watakila ku 'yan PNDS Tarayya, saboda ku ne akan mulki, watakila za a ce ko za a ɗan yi 'yar gida sai a drama 'yan adawa, 'yan MNSD, 'yan RDR da sauran jam'iyyu haka da ake ganin su ba.
A cikin mutum 50, a je a yi lissafi, na yi imani 40 mutanen tarayya ne. Kuma ana iya aje a gan wane wace jam'iyya yake, wane wace jam'iyya yake. Za ka iske waɗannan mutane mahi yawa 'yan tarayya ne. Saboda 'yan tarayya sun fi kowa yawa a cikin matsayi inda ake iya a yi aika-aika.
Wasu na ganin cewar lokaci ya yi ma da za a kawar da sefa a samu kuɗin eco na yankin ƙasashen CEDEAO. To kana maganar sefa ta taimaka tattalin arzikin Nijar ta kasance a yadda take, kamar kana goyon bayan kuɗin eco kenan ko kuwa?
Mu muna so mu samu ya zamanto kuɗinmu guda da Najeriya, saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu wanda rashin
amfani da kuɗi iri ɗaya.
Amfani da kuɗi iri ɗaya yana mumu babba illa a tattalin arzikinmu. Mun yi son haka. Amma ba za mu ƙaurace ma sefa yau mu koma naira, saboda ba mu yarda ba ta siyasar Najeriya wanda take amfani da ita a fannin kuɗi. Muna ganta da laihi masu yawa. Kuma muna gan amfanin sefa shi ma yanda aka tsara shi yana da abu mai inganci. Tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wace irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Mu muna cikin sefa. Insha Allahu za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa 'yar kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Kenan za mu samu kuɗi namu na iyomawa na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Kuma za mu shirya tsari don mu ci gaba da tattauna da ƙasashe na ECOWAS wanda ba su da ma'amala da wanda ba su aiki da sefa, insha Allah.
To kenan wato kana ganin cewar lokaci ya yi ƙasashen Afirka Wuyansu ya isa yanka da za su ce wa ƙasashen yamma, ku matsa ku bar mu mu amfani da kuɗin da mu ne muka yi, ba wanda kuka ba mu ba?
Yanzu ma an ƙare. Yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya ma kuɗin su bai da alaƙa da wata ƙasa. Amma mu sefa, akwai sunan namu sefa, yana tunatar da mutane da tarihin shi. Insha Allah.
Na mulkin
Na mulkin mallaka. Za ni gwagwarmaya domin a sake wannan suna. Amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa, France ne take ba ta garanti, wai in aka samu matsala.
Lamuni ke.
Ita ta ba da lamani. To ba mu son wannan lamani. Shi ma insha Allahu za mu kare da shi. Kenan a cikin shekaru da suke gabanmu, mu sefa za mu
Kana ganin kai shekara nawa?
Fita ta shekara 2 ko shekara 1, insha Allah.
To kana ga kenan wataƙila a cikin mulkinka a jamhuriyar Nijar za a samu wannan sauyin?
Insha Allah. Eh, haka na yi. Muhammadu Isufu ya yi su jin daɗi saboda ya huta, yana can zaman shi nesa da iko, hankalin shi kwance, ana yabon shi kuma ana ba shi tukurci da sakamakon yabon da ake mishi. To rayuwa inda kace jin daɗi kuma ka san da ka taimaka ma ƙasarka saboda ƙasarka tana ci gaba, ya yi kokowa na kazarce ka tsuha ka rasa abin da za ka yi gobe.
Kamar daga ƙarshe, a siyasar da ta Nijar, wani zai ce siyasar ka ta masu dabara ce, ka jawo manya-manyan 'yan adawa, ka sa su sun shigo cikin iko. Yanzu manyan jam'iyyu na adawa a shekarun baya a yanzu suna cikin gwamnatinka, kamar ba sauran adawa a Nijar.
Wani jam'iyyu da suke adawa waɗanda muke tare da su dama lokacin da aka zaɓe ni, ba ni ne na kawo su ba. Tun zamanin President Isufu suke tare da mu, sun mara mini da muka kai zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. Mutum guda ne kaɗai wanda bai ya tare da mu cikin nasarar da muka samu a wancan lokacin, wanda shi ma ya shigo tare da mu yana mara mu yau kenan.
Kenan an dunkule adawa, an ƙara kai ta can ƙasa a Nijar.
Domin ni na yi imani haka ya yi ga ƙasashenmu. Yau Nijar tana fuskantar matsalan ƙarancin tsaro, ya kamata 'yan Nijar su kama hannun juna.
Shugaba Muhammad Bazoum na Jamhuriyar Nijar kenan. A gaida Abdu Halilu da kuma Rabiu Nuhu da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah.